Tarayya ta shigar da tuhume-tuhume 13 a gaban babbar kotun tarayya da ke babban birnin tarayya Abuja kan wasu jami'an tsaro da ake zargi da shirya juyin mulki ga shugabancin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Babbar kotun jiha a Kaduna ta ɗage zaman sauraron bayar da belin tsohon gwamnan jihar Malam Nasir El Rufa'i har zuwa farkon makon watan Yuli na shekarar 2026. Jam'iyyar APC mai mulki a wannan ƙasa ta fitar da kuɗin fam ɗin takara ga masu son shiga zaɓe na shekarar 2027. A koyaushe akan ji gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf na cewar Kano First, to ko ma ma'ana Kano First?
Wanda ke nufi da Kano First shine Kano ta girma kowa, Kano kuma ta fi wani individual, ta fi wani mutum guda. Kano ita ce mu, Kano ita ce jihar. To shi yasa ake maganar Kano First.
Akwai sauran batutuwa daban-daban irin na siyasa.
Ai da Abdullahi Tijjani Muhammadu Gwarzo ina da ta ido ko kuma ina da waɗanda za su ce kul ko bari ko kada ka yi, wallahi da ya saurare su, domin na ga waɗanda suke a gindinka su ne irin su Bashir Hayatu Jantile, su Mutari Ishaq Yakasai, wanda Mutari Ishaq Yakasai ɗin nan duk wani ɗan kasuwa da ke jihar Kano, musamman 'yan Wambai da bayan masallacin Idi, babu wanda bai masa tofin alatsi ne ba.
Da wannan tagomashin abin alkhairi da Allah subhanahu wata'ala yake so ya mana ko ya mana da ya ba mu dan waliyin Allah Alhaji Shat Murtala Sule Galadima Garo a matsayin deputy gwamnan jihar Kano, wanda muke jira a bayi certificate.
Tahir Baba Impossible malam ne aka rufe kuɗin zaɓe a gidansa, aka je EFCC, aka duk bincike bincike, ba inda aka ga bai malam kuɗi ko aka danka masa. To alƙali ya wanke malam, ya ce a biya shi kuɗi na ɓata suna miliyan 600, saboda zuhuri irin na malam ya ce ya yafe.
Ibrahim Shekarau, abin da ka faɗa ka yi kuskure. Na yi mamakin mutum kamar sa da yi sanata, ya yi minista, ya yi gwamna, kuma malamin makaranta ya zo ya wannan katobara. Kana babban mutum a duniya, ka saki baki ka faɗi magana da baka santa ba. Fasalu ahlaz zikiri.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aminu Yahya Tudun Wada ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja, wanda kan baiwa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin baka. Kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanadi, mu kuwa muke cin gajiyar sashi na 22 a ƙunshin wancan kundi. Gwamnatin tarayya ta shigar da tuhume-tuhume 13 a gaban babbar kotun tarayya da ke Abuja kan wasu jami'an tsaro da take zargi da shirya juyin mulki da shugabancin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Jami'an da ake zargi sun haɗar da wani birgediya janar mai ritaya da kuma kyaftin na sojin ruwa, sai kuma sifetan ɗan sanda da wasu mutane uku. Rahotanni sun nuna cewa tun a shekarar 2025 aka fara zargin yunkurin juyin mulki bayan da gwamnati ta soke bikin ranar samun 'yancin kai da lamarin ya jawo cece kuce. Sai dai a wancan lokaci hedkwatar tsaro ta musanta alakar soke bikin da ake alakanta shi da juyin mulki. Daga bisani an kama soji 16 a watan Nuwamba bisa irin wannan zargi, yayin da wasu kuma ke tsare. Sannan a watan Yunin shekarar 2026 shalkwatar tsaro ta tabbatar da cewa bincike ya gano wasu jami'ai da ake zargi suna da hannu a wancan shiri. Daraktan yaɗa labarai na yalkwatar tsaro Sama'ila Uba ya ce za a gurfanar da waɗanda ake zargi a kotunan sojin da suka dace. To amma a gefe guda iyalan waɗanda aka tsare sun nemi a yi shari'a bainar jama'a domin tabbatar da adalci. Haka kuma sun gudanar da zanga-zanga a babban birnin tarayya Abuja, suna roƙon a gaggauta shari'ar tare da ba su damar ganin 'yan uwan nasu. Haka ma dai a gefe guda babbar kotun jihar ta Kaduna ta ɗage zaman sauraron bayar da belin tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i har zuwa farkon makon watan Yuli na shekarar 2026. Mai shari'a Darius Khobo, wanda ya sanar da hukuncin, ya yi umarnin cewa Nasir El Rufa'i ya kasance a hannun hukumar ICPC domin ci gaba da tsarewa. Kotun ta kuma sanar da tsohon gwamnan cewa ya kame bakinsa daga yin maganganu, sannan kuma dole ne ya riƙa halartar dukkanin zaman kotu. Wanda idan mai sauraro bai manta ba, a makon da ya gabata ne dai hukumar ICPC ta gurfanar da Malam Nasir El Rufa'i a gaban kotu bisa tuhume-tuhume guda shida. To wannan kenan. A gefe guda kuwa, a cikin wata sanarwa da jam'iyyar APC ta ƙasa ta fitar, ta bayyana adadin kuɗi da masu neman shiga zaɓen shekarar 2027 za su sai fom na tsayawa takara ta shekarar 2027. A cewar jam'iyyar ta APC, masu neman kujerar ɗan majalisar jiha za su biya naira miliyan 6, masu tsayawa takarar ɗan majalisar tarayya kuwa za su biya naira miliyan 10, sanata kuwa zai biya naira miliyan 20, masu neman tsayawa takarar gwamna za su biya naira miliyan 50, duk mai neman takarar shugaban ƙasa kuwa zai biya naira miliyan 100.
To a batun siyasa kuwa, mu fara da jihar Kano, wanda a kowane lokaci akan ji gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf na batun Kano First. Ma'ana Kano ita ce farko kuma ita ce komai a kowane lokaci, musamman kan aikin ci gaba. Wannan ta sa jigo cikin jam'iyyar APC kuma tsohon ma'ajin jam'iyyar ta ƙasa, Honorable Bala Muhammad Gwagwarwa, ya yi ƙarin haske kan batun Kano First.
Ita wannan kalma ta Kano First da mai girma gwamna yake ta maganarta, kalma ce wacce ta yi daidai da muhallin Kano, ta yi daidai da ɗora al'umman jihar Kano, musamman matasa masu tasowa, akan turba na kishin jihar Kano. Abin da ake nufi da Kano First shine Kano ta girma kowa, Kano kuma ta fi wani individual, ta fi wani mutum guda ko wasu wato gungu na wasu tsirari da kuma wasu mutane. Kano ita ce mu, Kano ita ce jihar. To shi yasa ake maganar Kano First, saboda mai girma gwamna yana ƙoƙarin ya ba da wani muhalli wanda a duk inda ɗan Kano yake, ba wai a cikin Kano kaɗai ba, a duk faɗin ƙasar nan Najeriya da kuma sauran ƙasashe na waje, wato diaspora, duk inda mutumin Kano mai jinin Kano, haifaffen Kano yake, duk matsayin da yake riƙe da shi, duk profession da yake kai, dama ce mai girma gwamna ke so ya buɗa na ka zo ka ba da gudunmuwarka akan ciyar da jihar Kano gaba da kuma taimakawa wajen karkato da zukatan matasanmu, su ne shugabannin gobe, wato karkato da zukatansu kan kishi na jihar Kano. In ka tsaya ka duba, za ga emblem ɗinmu shi yake ɗauke da raƙumi da kuma dalar gyaɗa, kamar da na Najeriya yake ɗauke da dawakai da eagle, wato shahu. To wannan emblem ɗin, wannan alamar namu na raƙumi na fatauci, wanda Kano an samu akan sha'ani na kasuwanci, an samu akan sha'ani na noma, an samu akan sha'ani na karatu na addini na musulunci, an samu akan sha'ani na tsauna da soyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an san mu da sha'ani na sana'o'in hannu. Babu gidaje a cikin birnin Kano ko kuma wasu wajajen duk da kaje ana ta kira, zaka ji ana cewa Dukawa, zaka ji Magoga, zaka ji Marna, zaka ji ina ne, zaka ji duk irin wannan. To zaka ga sana'o'i ne da ake a wannan unguwar. To wannan darajojin su mai girma gwamna ke ƙoƙarin a dawo da shi, wato a dawo da kishin jihar Kano.
Honorable Bala Muhammad Gwagwarwa kenan, tsohon ma'ajin jam'iyyar APC kuma jigo cikin jam'iyyar APC Kano. Idan muka koma siyasar gidan Excellency Ibrahim Al-Amin Little kuwa, 'yan kasuwa da sauran ƙungiyoyi da 'yan uwa da abokan arziki na ɗansu abokinsu Honorable Abba Abdulhadi Kofar Waika, bisa shugabancin da ya samu na mataimakin shugaban matasan jam'iyyar ADC Malam Ibrahim Sa'idu, malami ne ga Abba Abdulhadi Kofar Waika, ya yi batu na jan hankali da kuma godiya ga Ibrahim Al-Amin Little.
Irin hali da ɗabi'a ta Malam Abba. Malam Abba wato yaro ne amma mai hangen nesa, yana da dattaku. Malam Abba ɗalibina ne a makarantar Islamiyya. Irin ƙoƙarinsa shi yasa muka yi tunani don mu shugabantar da shi a cikin 'yan uwansa, kuma bai ba mu kunya ba. Allah ya sani, wallahi ban taɓa zuwa gaban ɗan siyasa ba, saboda malamanmu suna gaya mana duk abin da za a yi, saboda muna da ɗalibai makamantan irin wannan masu bambancin aƙida da kuma bambanci na siyasa. Wurare irin wannan mu san irin zuwan da za mu, amma bisa karamci na wannan bawan Allah shi yasa na rufe ido na na ce bara in zo. Na san dai ba doka ko ka'ida na karya ta malamanmu ba, illa kawai hali zanen dutse ne ya nuna. Dan da ba dan Malam Abba ba ne ba zan zo ba. To dan mu zo mu ƙara jaddada godiyarmu da kuma irin wannan karamci da ba mu taɓa ganin sa a cikin unguwarmu ba. Muna da yara 'yan siyasa a cikin Ƙofar Waika, amma da damar su ba ta unguwa suke ba, ba ta al'umma suke. Amma bisa halinsa, ni na sha in kai masa koke na yara ɗalibai waɗanda iyayensu suka gaza, zai ba da abin da ya kamata kuma ya tsaya ba tare da ya yi kokwanto ba, ko tambaya ta ina suke baya yi, kuma duk abin da ya yi baya so a ce shi ya yi. Hatta akwai wani gwaggwaban tallafi da ya taɓa yi wani mara lafiya, muna zaune da ya tausaya sai da ya zub da hawaye, amma na lokacin ya turo da abin da ya tura, amma ya ce dan Allah kada in ce shi ya yi. Shi yasa na ga to wannan mukami da aka bashi, kuma tun da na ji labari za a zo godiya, shi yasa na ce to ko da da rarrafe ne sai na zo. Dan yanzu na jin babban taro muka yau, amma a yau din a gaje nake, amma wallahi na ce sai na zo. Ban san wajen ba ma, haka dai aka rarrafo. Dan ta haka muna ƙara godiya gare ka.
Baya ga waɗannan kalamai na Ibrahim Sa'idu, malamin Abba Abdulhadi Kofar Waika, shi ma wanda aka kawo masa ziyara, Excellency Ibrahim Al-Amin Little, ya ɗora da jawabinsa cewa:
Waye zan tura ya wakilci matasa ɗin ba tare da ya bani kunya ba, ba tare da ya yi abun kunya wa kansa ba da kuma group ɗin namu gaba?
Kuma ba shi kaɗai ba ne wanda yake a cikin wannan bracket ɗin shekarun, akwai su da yawa, suna su suka fi ma yawa gaskiya. Amma dole a matsayina, kamar yadda na ce, na business manager, dole ina da ido cewa wane ne zai iya abin da ake so a yi. Domin me? Domin ɗan kasuwa kamar ku shine a koyaushe ci gaban kasuwanci ka kake so. To shi yasa kullum mu 'yan kasuwa muna kallon me yake faruwa da mu, taya kuma mutum zai iya samu a competition, tunda a competition muke. Gashi rumfata ga ta wani, mun ina sayar da kayan gwanjo, shi ma kayan gwanjo ke siya. Duk da muna shiri muna komai, amma ina so da yin fishi advantage. Wannan normal ne a kasuwanci. Ina so in tabbatar muku cewa da izinin Allah, in dai na samu dama, ku 'yan kasuwa ku 'yan gata ku je ku. Akwai abubuwan da already yana nan a roadmap ya blueprint da na yi na bunƙasa kasuwanci a jihar Kano da izinin Allah. Akwai abubuwan kuma da sai na zauna da 'yan kasuwan tukunna, akwai abubuwan da su ne suka fi sanin cewa ya fi ci musu tuwo a ƙwarya, ni ba zan sani ba. Yadda kuka zo lafiya, Allah mai da ku gidajen ku lafiya.
Excellency Ibrahim Al-Amin Little kenan, jigo cikin jam'iyyar ADC a jihar Kano. Idan muka koma yankin karamar hukumar Madobi kuwa, shugaban jam'iyyar APC na karamar hukumar ne muka ji yana jawabi yayin da ya bayyana buƙatar da suke da ita ga Injiniya Abubakar Sadiq Umar MNI ya fito takarar sanatan Kano ta Tsakiya a jam'iyyar APC, duba da ayyukan alkhairai da yake kawowa don nufin ciyar da al'umma gaba.
Masu girma yan uwana, shugabannin ƙananan hukumomi na jam'iyyar APC na ƙananan hukumomi 15, ina son in yi godiya ga Allah Subhanahu Wata'ala da ya bamu dama muka zo wannan zaure mai tarin albarka. Ina son tabbatar muku awa 1, awa 2, awa 3 ba za su isa mu bayyana muku ayyukan da Injiniya Abubakar Sadiq Umar MNI ya mana a Madobi ba. Ba wai tun yanzu ba, shekara da shekaru wannan bawan Allah mutum ne mai jin kai, ya taimaki marasa lafiya, ya taimaki marayu, ya taimaki gajiyayyu. Za ku yarda da ni, daga lokacin da muka fara encounter da shi kuma kun ga abubuwan da yake na alkhairi. Yarda Allah, wannan bawan Allah da za mu gabatar da shi a yanzu, ku karɓe shi da zuciya ɗaya, a bashi dukkan gudunmawa. Allah shi yake ba da mulki ga wanda ya so a lokacin da ya so. Muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya rabauta wannan bawan Allah da wannan kujera. In ya rabauta shi, da yarda Allah ba za a ji kunya ba. Ina tabbatar muku abubuwa da yawa za ku gansu, tun da gashi shugabannin kwamitin ƙwallon ƙafa na jihar Kano sun faɗa shekara da yawa, Alhaji Garo ya faɗa wajen shekara 10 ba samu bawan Allah da ya zo ya gabatar da abin da ya gabatar ba. Ya ba da komai, an jika hanta, an yi walwala. Saboda haka da yarda Allah in ya zama sanata wannan yanki namu, za ku sha mamaki. Abubuwan duk da ba kwa tunani, in Allah da za su tabbata.
Kammala jawabin shugaban jam'iyyar APC na karamar hukumar Madobi, Alhaji Ibrahim Ma'azu Madobi, shi ma Abubakar Sadiq Umar MNI, wanda aka fi sani da Sadiq MNI, da ke neman takarar sanatan Kano ta Tsakiya a jam'iyyar APC, a nasa jawabin bayan kammala raba kyautar kuɗaɗe ga 'yan wasan ƙwallon ƙafa da suka yi ƙwazo a gasar cin kofin ƙwallon ƙafar da gidauniyarsa ta Stereo ta shirya, ya ɗora da jawabin cewa.
Mun fara da ƙwallo da duba marasa lafiya, kuma abubuwan da muka gani gaskiya abin tsoro ne, kuma idan muka kalla wani ɓangare abin kunya ne. Wasu na tafiya da blood pressure sama da 200. Masu aikin asibitoci sun san cewa mutum ina zai ya samu stroke ya mutu a take. Kuma wata mata da muka ganta, wallahi mun tausaya mata. Abun ya ƙara jawo mana hankalinmu cewa wannan abun ba abun wasa ba ne, ba abun siyasa ba ne. Wannan sai mun gina rayuwar mutane, sai mun kula da yaran nan. Sha'anin shugabanci yau da kullum ne, ba za ka gaji ba. Jama'a, matsalolin ƙasar nan na hannunmu matasa, gyaran kuma na hannunmu. Amma ta ya za mu ma san hanyar in ba da jagoranku ba? Sai ku nuna mana hanya. Amma dan Allah mu gane cewa zamanin nan da abubuwan nan da namu ne, muna baran gudunmanku ku samu akan hanya. Dan ya Rasulullah, dan Allah da Annabi. Jazakallahu khairan fi dunya wal akhirah.
Injiniya Abubakar Sadiq Umar MNI kenan, mai neman sanatan Kano ta Tsakiya a kakar muna fata. Shi ma dai matashi mai neman al'umma karamar hukumar Nasarawa su sahale masa wakilcin su a kakar shekarar 2027, Yusuf Muhammad Kawu, ya yi ƙarin haske kan takararsa, wanda ya ce al'umma su suke tai masa kiraye-kiraye.
Yau mun zo gidan babanmu, jagoranmu kuma mai gidanmu, Alhaji Ibrahim Alamin Little, Na ƙaddamar da takarata ta neman takarar House of Representative a ƙaramar hukumar Nasarawa domin na wakilce su a majalisar tarayya.
Akwai wani abu da aka tattauna da shi jagora Ibrahim Ali Little da kuma sauran manyan mutane da daga kun shiga da su cikin wannan guri nasa?
A masha Allah, akwai abin da muka tattauna. Kamar yadda na faɗa, mun zo ƙaddamar da takara ne wanda muka tattauna, muka gaya mai manufofin al'umma. Ka san ita takara ta hakika dama ita siyasa ana yi ne don jama'a, kuma jama'a su ne suke ta kiran yi na zo na yi wannan takara. To yanda kamar ka gani, wanda suka rako ni sun haɗa da dattawa, sun haɗa da matasa, sun haɗa da mata. To wannan mutane su ne kuma wakilai ne a haka na karamar hukumar Nasarawa gunduma 11 da muke da ita. To shine muka je muka kaddama, muka tattauna, kuma ya bamu shawarwari, kuma ya ce insha Allah yana tare da mu. Wannan shine abin da muka
Menene kudirin shi honorable nan gaba kaɗan inda za a iya gaya wa al'umma karamar hukumar Nasarawa cewa zan yi muku kaza, zan yi muku kaza?
Eh, a taƙaice kamar yadda na gaya, akwai kudurori, saboda ka san ita siyasa number one scorecard ne. Ita siyasa abin da ka yi ne. Kuma mu alhamdulillah sama da shekara 15 mu mun yi, kama daga ɓangaren scholarship na ɗalibai, kama daga ɓangaren taimaka asibiti. A ƙungiyar da muka yi, mun yi ƙungiyoyi su Yama, mun yi TBM, to mun taimaka mutane da yawa. Cikin Yama muna zuwa asibiti mu sai kati. Kaga a then lokacin at our capacity kenan. To balantana yanzu Allah ya kai muka zama 'yan majalisa na tarayya, to kaga kuwa wannan ba katin asibiti ba, magani za mu siya kyauta muka yi.
Matashi Yusuf Muhammad Kawu kenan mai neman al'ummar karamar hukumar Nasarawa su sa masa wakilcin su a kakar muna fata ta shekarar 2027. Kan abin da ya fi ɗaukan hankali kuwa a jihar Kano shine batun zaɓen mataimakin gwamna da za su yi aiki tare da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. Matashi Musbahu Dan Dumurmur ya ce Murtala Sule Garo shine amsa.
Al'ummar jihar Kano albishir da wannan tagomashin abin alkhairi da Allah subhanahu wata'ala yake so ya mana ko ya mana da ya ba mu dan waliyin Allah Alhaji Shat Murtala Sule Galadima Garo a matsayin deputy gwamnan jihar Kano, wanda muke jira a bayi certificate a tabbatar da shi domin su yi hannu biyu da mai girma gwamna.
Amma tunda ba a tabbatar da shi ba, me yasa za ku fara masa fatan alkhairi?
To ai ni abin da yake bani mamaki, duk ɗakin din da ka ba a cikin Kano, da hanyar da ka mika kawai ji zaka ana faya faya faya, a cewa alheri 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 ake faɗi, wanda ake cewa idan Murtala ne ya zama deputy gwamna to Kano face ta tabbata, face ta tabbata, face.
Amma ba akwai jigajigan jam'iyyar APC da suka ce bai kamata ya zama ba saboda akwai matsala tare da shi?
To ai siyasa ake yi, a ka'idar siyasa su shugabanni bayan talakawa ne. A yadda mazan siyasa ga huwar demokuraɗiyya fara mulkin saboda in dai shugaba ya talaka bawansa ne, to ba wanda al'ummar jihar Kano suke so a ba deputy gwamna sama da Alhaji Murtala Sule Galadima Garo.
Al'umma Kano ne suka gaya maka haka?
Ai ko na aka yi.
Su waye suka
Ai ni ai a Kano ka san wa Halifan Malam Aminu Kano? To dan dimurmurni ne.
Ai za a ce kamar ko turo ka aka yi daga ɓangaren gidan mutanen aka ce ka zo kai wannan yabo domin kwalliya ta biya kuɗin.
Billahi alazim komanda bai san ni ba. Wallahi alazim mai girma Murtala Sule Garo bai san ni ba.
Amma tunda baka san shi ba, bai san ka ba, ya aka yi ka san halayyarsa?
Ji ne duk inda nake jin al'umma suna cewa su komanda suke so a bawa farin nan mai kyau mai zubin Larabawa, shi suke so a mataimakin gwamna domin iya da alhairi, ko da kujera ba ko ba kujera iya taimakon al'umma.
Daga waɗannan kalamai na matashi mu fita ɗan dumurmur mu koma yankin ƙaramar hukumar Garin Malam, inda muka karɓi bakoncin matashi Comrade Garba Kabiru da ke wasu kalaman martani daga wani ɗan siyasa da ya ƙaddamar da takararsa na neman sanatan Kano ta Arewa.
Ai da Abdullahi Tijjani Muhammadu Gwarzo ina da ta ido ko kuma ina da waɗanda za su ce kul ko bari ko kada ka yi, wallahi da ya saurare su. Amma kiri da muzu mutumin nan ishafa fuskarsa toka, wai shine mai cewa wai za su ceto Kano ta Arewa daga halin da ta shiga. To wani hali ta shiga, malam? Ƙananan hukumomin ku 13, babu ƙaramar hukumar da ba a gina mata jami'a ta musamman ba. Duk kwasa-kwasan da ake yi a ƙasashen duniya ana yi a wannan ƙananan hukumomi guda 13. Wani sanata Barau Jibrin ya kawo? Ciki fa har da ƙaramar hukumar ka ta Gwarzo. Ƙaramar hukumar ta kamata Gwarzo har study center fa aka ware mata ta musamman, aka zuba kwasa-kwasai, aka zuba kayan aiki da yayan talaka suke mora. Amma wai kai ne kake buɗe baki kake cewa wai za ku ceto Kano ta Arewa, wai babu abin da Barau iya sai raba kuɗi, sai raba motoci, sai raba babura. Wallahi ka upgrading din Barau, ka daga darajar Barau, kamfen kake mana wallahi. To amma kuma ban yi mamaki ba, domin na ga waɗanda suke a gindinka su wadda suka lalace ne a siyasar jihar Kano ga baki ɗaya, suka mutu a siyasa, su ne irin su Bashir Hayatu Jantile, su Mutari Ishaq Ya Kasai, wanda Mutari Ishaq Ya Kasai ɗin nan duk wani ɗan kasuwa da yake jihar Kano, musamman 'yan Wambai da bayan masallacin Idi, babu wanda bai masa tofin alatsi ne ba. Su ne fa suke gindinka, su ne suke gwada maka yanda ma za ka yi. To duk ku fito dan girman Allah, ti gwaza kada ka fasa fitowa.
In Allah ya so ya yarda sai ka fito wannan takara, ba za ka fasa ba. Amma ina so in tabbatar maka da cewa, kamar yadda na faɗa yanzu ma ina ƙara nanatawa, wallahi ko Kaba da Gwarzo ba za ta zo ba in dai kai ne. Su 'yan Kano ta Arewan ai ba mutuwar siyasa aka yi musu ba, ba binne su aka yi ba. Kullum ta Allah suna bibiyar bayan Allah nan, me yayi musu, me yayi musu, kuma za su saka masa da alheri da alheri. Domin babu wani ɗan talaka yanzu da yake zuwa cikin birnin Kano yin karatu. Jami'a ce an gina maka, colleges akwai, babu wata sidira, babu wata kafa, babu wani guri da ake bin Sanata Barau bashin aiki a wannan ƙananan hukumomin guda uku. Kai har mu ma 'yan Central da mazaɓa ma taimaka mana ake yi. Haka Kano ta Kudu yafawa yake yi. Saboda haka duk abin da za a yi, Sanata Barau ya gama yi wallahi, kuma zai gama lafiya, kuma zai ci zaɓe lukui da izinin ikon Allah.
Matashi Garba Kabiru Garin Malam kenan daga gidan siyasar Sanata Barau I Jibrin Maliya. A layin martani kuwa, mu fara da shugaban 'yan midiya na gidan sanata Malam Ibrahim Shekarau, Aminu Gurgu Mai Fulo, da ke wasu kalaman martani ga Tahir Baba Impossible kan ficewar tsohon sanata Malam Ibrahim Shekarau daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya.
Shi Tahir Baba Impossible ya yi kalamai guda biyu akan shigar Dr. Malam Ibrahim Shekarau shiga jam'iyyar APC. Ya shiga dan mafaka, ya shiga dan neman abin duniya. Duk da an ce mutum malami ne, ko na boko ko na Muhammadiya, muna girmama shi. Dr. Malam Ibrahim Shekarau, ina tabbatar maka Baba Impossible, wannan zarge-zargen da ake na masu shiga jam'iyyar APC wanda ake zarge-zarge sun yi almundahana da babakere da barazanar EFCC, malam baya ciki. Malam ya riƙe minista, malam ya riƙe gwamna shekara 8, malam ya yi sanata, malam ya sakatare na principal a faɗin Najeriya. Amma ina tabbatar maka ba wata takarda da ta nuna malam barawo ne. Tahir Baba Impossible, mai girma shugaban ƙasa Buhari, ministan da malam ya riƙe, sai da ya kafa maka kwamiti sau 16 saboda ƙiyya, amma ba inda aka samu malam da lama. Sakatariya ta wannan ma'aikata za ta ba da hida. Tahir Baba Impossible, malam ne aka rufe kuɗin zaɓe a gidansa, aka je EFCC, aka duk bincike bincike, ba inda aka ga bai malam kuɗi ko aka danka masa. Alƙali ya wanke malam, ya ce a biya shi kuɗi na ɓata suna miliyan 600 saboda zuhuri irin na malam, ya ce ya yafe. Kuma da kace ba Malam Ibrahim Shekarau mai san addini ne, wannan muna godiya, domin malam ane masa zargin na farko akwai masu shiga rigan malamai suna bokanci, suna tsafi, suna shirka. Wannan muna godiya Allah. Tahir Baba Impossible, kai ne ka ba malam shaida, kace a kan rasuwar mahaifiyarka, ko basarake ko tsohon gwamna ko mai kuɗi, ba wanda kake kallo da girma a jihar Kano irin Dr. Malam Ibrahim Shekarau. Baba ya kake bulo kake takawa. Saboda haka wannan magana taka ta zama ma da kima da mutunci da daraja a jihar Kano. Kuma akwai irin ka a ɓoye wanda Allah zai fito da su ɗaya bayan ɗaya a jihar Kano.
Shugaban 'yan midiya na gidan sanata Malam Ibrahim Shekarau kenan, Malam Aminu Gurgu Mai Fulu. Shi kuwa alƙali Sunusi Abdullahi shi ma wasu kalamai ya zo da su tamkar na alamar tambaya ga tsohon gwamnan Kano Sanata Malam Ibrahim Shekarau.
Na yi mamakin mutum kamar sa da yi sanata, ya yi minista, ya yi gwamna, kuma malam makaranta, kuma tsohon permanent sakatare, ya zo ya wannan katobara, ya wannan magana ta ganganci. In ganganci ne, kana babban mutum a duniya, ka saki baki ka faɗi magana da baka santa ba. Fasalu ahlaz zikiri. Ibrahim Shekarau, abin da ka faɗa ka yi kuskure. Idan kotu biyu suna shari'a iri ɗaya, ko suka yi shari'a suka gama iri ɗaya, masu kunne iri ɗaya, masu jurisdiction kai ɗaya, masu power iri ɗaya, wacce aka fara shigar da ƙara, kotun da aka fara shigar da wannan ƙara ita take da jurisdiction ta wannan shari'a. In kuma ta yanke hukunci, to hukuncinta ne, decision ɗinta ne yake valid. Kotu ta biyu da aka shigar da irin wannan ƙara ba ta da hurumin da za ta yi wannan shari'a, ba ta da jurisdiction da za ta yi wannan shari'a, ba ta da power da za ta yi wannan shari'a. Wannan shari'ar sunanta a shari'ar duniya res judicata. Ma'anar res judicata, hakunci na wannan kotu ya kwanta ya bacci, is null and void, watsatse ne, korarre ne, struck out, ba za a aiki da shi ba. Ibrahim Shekarau, ka je ka duba Nigeria Legal System 1963, ya magana res judicata, ka je ka bincika ka gani. Me jina a Kano, ka je ka duba Criminal Procedure Code CPC Northern Nigeria 1969, ya magana res judicata. Wannan kotu da ka ambata jiya, Federal Higher Court guda biyu da suka yi hakunci, wanda kuka ɗauka na samun taraki shirme ne, babu shi, res judicata ne. Malam Ibrahim Shekarau, ba lawanka ba ne ba, kuma sai ya kai wannan kai shishigi, ka haura katanga, kuma Cewa wani ADC taron 'yan takara ne, 'yan takara ne mana, dukkanin su 'yan takara ne. Kai ma dan takara ne, ba takara ka zama gwamna ba, ba takara ka zama sanata ba. Yanzu ma fa ƙarfin ka ta yi, da ka san kana da mutane, kana da quality, kana da qualification, kai ma da ADC zaka shiga. Ba za ka je inda ka san daman ba za ka tsaya takara ba APC, sai ka je kai ma ADC ka jarraba naka sa'ar. Amma ka san baka da kowa yanzu a Najeriya, ba wani gwamna a Najeriya da zai bi ka, ba wani minista a Najeriya da zai bi ka, babu wani sanata ko ambassador 36 state plus Abuja da zai support ɗinka. Baka da shi a Kano nan, baka da shi, baka da kowa yanzu, da haka ba za ka iya takara ba, baka da quality ne yin takara, shi ba za ka shiga ADC ba.
Alƙali Sunusi Abdullahi Dala kenan, ɗan siyasa a nan Kano, wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin shugaban sashin siyasar Mubarak Awal Unguwa Uku da ɗan uwa abokin aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano, Aminu Yahya Tudun Wada yake fatan Allah ya kare mu da lafiya.